Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ƙasaita, littafin marubuciya Maryam Kabir Mashi, wanda Hauwa Mudan da ke Dauraron Rigasa ta hannun Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, cikin shirin da ya gabata mun kwana ne a inda sarki ke cewa ita ma tana da wanda zuciyarta ke so, amma ta haƙura ta biyayya ga iyayenta, kai ko ban isa ba. Baba, Yarima ya faɗa cikin sanyin murya, kada ka ce min komai, kai ne da bakinka ka gaya min da ka amince in zaɓa maka wacce na ga ta dace da kai. Tun daga ranar na baza mutane na akan su gano min matar da ta dace da ɗana wanda nake mugun ƙauna a zuciyata. Allah ya bani ya kuma ba da sa'ar aka samu 'yar gidan manyan mutane masu mutunci. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ka tuna bakina da naka muka yi wannan maganar, ba fa aike aka yi maka ba. Ka tuna? Kiranka ne fa ka faɗa min wace yarinya ce ka gani ta kwanta maka a yi maganar aurenku. Ka tuna kai da bakinka fa ka ce min babu. Yanzu na yanke hukunci zan raba aurenku, amma na baka tsayin kwanaki 5 ka zo min da rubutacciyar takardar sakinta. Baba, ba na son jin komai daga gare ka, ka bani haushi, ka ɓata min rai matuƙa. Ya miƙe tsaye. Diyata, ina ƙaunar ki da ɗana, amma ki je ki yi haƙuri, sannan ki yafe ni da na sa aka raba ki da wanda yake son ki, saboda son kai irin nawa. Zan aiko a yi kiranki. Ya juya ya tafi. Yana ƙulewa a inda har ya ƙule, Yarima na ta kiran baba, baba cikin girmamawa, amma bai ko juyo ya kalle shi ba. Ni kuwa na waigo a sanyaye na kalli Yarima inda ya koma ya ƙarasa zama a ƙasa dirshan. Tashi mu tafi, na faɗa cikin muryar da za ta ƙara karyar da zuciya. Kin ji abin da sarki ya ce fa Yasmin. Na ɗan yi murmushin da ƙago shi kawai na yi. Kana da magana ne? Ya girgiza kai. Na miƙe na bar shi a wajen zaune, gudun kada ya karyar min da zuciyata. Ina jiyo su daga falo suna cikin ɗakin mama yana gaya mata. Amsar da ta bashi ce ni ma ta ɗan firgita ni. Gara haka, ai ni har na ji daɗi tunda ba ka son 'yar mutane a dinga ijiyarta a gidanka, ai ba zai yiwu ba. Kwanaki nawa kuka ɗauka da ita, baka ji kana son ta ba sai yanzu? Mama, zan yi maki rantsuwa da Alƙur'ani akan ina son ta yanzu. Mama, duk laifinta ne. Laifinta gidan wa? Kusan kullum sai mun yi waya in har baka zo ba, in dinga kwatanta maka cewa dan tana mace ce, kai ya kamata ka dinga shishige mata. Yau da gobe za ta saki jikinta da kai. Wallahi mama, ina yi mata, ita ne fa da wanda take so, wai sunan shi Anwar. Shi kenan, kaga yanzu kayi wa kanka, ita kuwa tana da wani. Mama, yanzu ya za a yi? Wallahi ina son Yasmin, ni dama can ina son ta fa. Ƙarya kake yi, da kana son ta, da baka tsaya yi mata mulki da kuma ƙasaita ba. Haka kaga muna zaune da mahaifinka? Mulkinsa da ƙasaitarsa a waje yake yin su, sai kuwa idan ya shigo gida ya ga barorinsa, wannan dole ya yi shi. Kana kallo wata rana da kansa zai leƙo ya kira wacce yake son ya yi magana da ita a cikinmu. Ko an ce maka jakadiyar da aka saka a tsakaninku addini ne ya shimfiɗa ta? Mama, matsalar Yasmin ba ta so na kwata-kwata, ni kawai nake son ta. A yanzu kuma ko? Mama ki tuna ranar da na fara ganin ta daga can sai nan fa na zo na gaya miki. Na ga yarinyar da nake so, amma ban san ko 'yar wace ce ba. Har kika ce sai in je in ta nema. Wallahi mama ita ce nake gaya miki, dan dai haɗuwar mu ta zo ne da saɓani, shi ya sanya hakan. Saɓani? Ko dai ka nuna mata kai ka isa, dole ne ta ji tsoron zama da kai yanzu.
Mama, duk ki bar wannan maganar. A yanzu na ajiye duk wata ƙasaita na in dai ina tare da Yasmin kamar yadda nake yi miki mama. Yanzu ko in sarki ya haƙura ma za mu je Grace honeymoon ɗin da ita. In tana son ka ko? Na san zai sa a tambaye ta, in ta nuna a'a to kai ka sani. Mama, zan yi ƙoƙarin da Yasmin za ta so ni sosai. Wallahi na yi miki rantsuwa da Allah. To na ji, ka yi ta addu'a. Ka san halin sarki baya tayar da magana in dai har ya furta ta da bakinsa. Ka san dai ba sabon abu ba ne wannan. Yanzu da kafar 'yar mutane ya lalace, ya za mu ce da iyayenta? Mama, shi kenan za mu tafi, zan dinga zuwa akai-akai. Ta dariya. Dama ni ce Yasmin, wallahi in ce sai Anwar. Ta ci gaba da dariyarta suka fito. Ni kuwa sai ma na nuna ban san ma abin da suke yi ba. 'Yan gidan tun daga nesa na hango su tsaye ana ta murna, kai har da mazajen sashin gidan Yarima. Allah sarki Mansura har da kukanta, yarinyar nan ta shiga raina nima ko don yadda take nuna min ƙauna. Wai sai da muka kusan wajen sannan aka ƙara sakin labulen nan baƙi, duk da dama gilashin motar nan baƙi ne, sai dai ka ga mutum amma ba dai shi ya ganka ba. Ya juyo sosai ya riƙe hannuna. A tanadar min abinci, yau gidanki zan yi hira saboda in taya ki zama. Na rausayar da kaina ne murmushin da na san gefen kumatuna ya lotsa sosai. Ka fi ƙarfi na. Ya yi saurin matsowa, kada ki ƙara faɗar haka. Har ki janyo ma ba zan iya wucewa gidana ba, naki gidan zan sauka. Ka rufa min asiri. Sai na ga yayi saurin sakin hannuna ya matsa baya, wacce ta yi daidai da buɗe ƙofar motar da muke ciki. Mun gaisa da jama'a da dama, sannan muka haye sama ɗakina sai na ji na kasa komai. Wannan ya sa na dinga haɗa shi da Allah ya tafi ɗakinsa. An jima da dare ya dawo hirar sannan ya amince min. Kwana 3 yana zuwa taya ni hira, sai 12 dare yake tafiya. A ranar na huɗun da 10 na dare na yi, wayar hannuna ta ƙara na ɗauka da tunanin antina ce. Sai na ji muryar Yariman da na gaji da jiransa. Na yi kwalliyata mai kyau saboda shi amma shiru. Wanda na kasa zaune na kasa tsaye saboda rashin zuwansa, ni kuma na kasa zuwa inda yake in dubo ko lafiya. A hankali yake magana cikin muryar da za ta iya tayar maka da hankali idan ka ji ta a lokacin, saboda ta fi yanayi da na marasa lafiya. A take kuwa na ji hankalina ya tashi. Yasmin, na kasa zuwa wajenki. Cikin yanayin tashin hankali na tambaye shi, ba ka da lafiya ne? Eh, to ni ya zan ce miki, za ki iya zuwa gare ni yanzu? Yasmin, dan Allah ki manta da abin da ya faru. Zan yi tunani. Dan Allah Yasmin. Ok, na ji. Ya kashe wayar. Na miƙe tsaye daga kashin gidan da na yi a kan gado. Na nufi madubina na ƙara feshe jikina da turare. Na kalli kaina irin kayan da ke jikina. Riga da siket ne na turawa amma mai buɗaɗɗen jiki. Gashi da tsayi har zuwa ƙwaurina. Blue ne mai haske wato light blue. Sai ruwan ja amma mai hasken light pink mai dogon hannu ce amma daga ƙarshen hannun buɗaɗɗe ne. Takalmin ƙafata masu ɗan tsini ne kalar rigan jikina amma ɗan mayafin da aka sako wa kayan irin su ɗaya da siket ɗin blue mai haske kenan. Sai da na feshe jikina sosai da turare sannan na mayar da mayafin na yafa. Kalar rigan jikina ce alkyabbar da na rufa a sama. Ita ma pink ce. Sai da na san na shirya tsaf sannan na rataya wayata mai ruwan alkyabbar a hannuna. Na murɗa ƙofa na shiga. Ƙasan ba kowa sai fitilar nan ɗaya da aka saba bari duk dare na Ubangiji. Na haye matattakalar benen domin in isa ɗakinsa. Falon sama na same shi kwance cikin kujerar hutawa. Wayar hannu ita ce a saman jikinsa, wacce kalan jikinta fari ne. Daga kwance ya juyo ya kalle ni. Yasmin, shi kaɗai ya faɗa amma bai tashi ba. Na iso na tsuguna a gabansa. Ba ka da lafiya ne? Na dafa saman goshinsa ya rufe idanuwansa. A'a, ya naga jikinka ya yi laushi haka? Ke ce Yasmin, me ya faru kuma? Gobe ne fa sarki ya yanke min. Ya yi shiru, ni ma sai na ji gabana ya faɗi. Ni waya da mama yanzun nan kafin in maki, amma ta ce sarki yana nan akan abin da ya faɗa. To me abin damuwa? Na san halin sarki baya tayar da magana. Shine na ce menene abin damuwa? Iyaka ka auro wacce kake so. Dama ni ma takura ka aka yi ka awo. Ya tashi zaune tamkar tashin wadda ba shi da lafiya.
Me abin damuwa? Ni ke ce abin damuwa ta. Na miƙe tsaye na ja baya tare da dafa goshina, na juya kamar zan tafi. A'a Yasmin, a'a Yasmin, ina son ki. Na juyo da kaina na gan shi a tsaye yana kallo na, na girgiza kai na juyo zan tafi. Don Allah Yasmin. Na tsaya cak a lokacin da na ji wani abu ya saukar min a jikina. Na mayar da idanuwana na rufe tare da fitar da numfashi. Shin menene wannan? Ban kai ga tunanin amsar ba, na ji ya sha gabana. Lallai ba zan iya gano ko me ke damuna ba a yanzu, saboda ya fi ƙarfin in faɗe shi. Ba zan iya yin wata magana ba, sai dai na ɗan yi ƙoƙarin da bai wuce in ja da baya ba. Ina girgiza kaina, idanuwansa a rufe inda yake saukar da wani irin ijiyar zuciya. Numfashi yake fitarwa tare da faɗin a'a, a'a Yasmin, wacce ba zan iya ƙirga ko sau nawa take fita daga bakinsa ba. Wannan ne bani damar jan jikina a hankali don zuwa gidana, wanda ko alkibbata ban tsaya ɗauka ba, sai da na tsaya jikin ƙarfen matattakalar benen na ɗan huta don na samu ƙarfin jikina, sannan na samu na iya gangarawa ƙasa har na kai ƙofa na murɗa na juyo ina murmushi. Yasmin. Na waigo na kalle shi tsaye yake a ƙofar benen nan riƙe da alkyabbata a hannunsa. Na kalle shi. Na mayar da kaina na sunkuyar a inda ya iso daidai inda nake tsaye, ya tsaya a gabana tare da miƙo min alkyabbata. Na karɓa muna ta kallon kallo, sannan na burɗe ƙofan zan fita, ya juyar da kai tare da ɗan azurtaccen murmushi wanda daga gani tare yake da takaici saboda fitowar da ya yi tare da numfashi, sai da ya yi irinsa ya kai sau 7, sannan ya ja baya na buɗe ƙofar, ya yi saurin riƙo hannuna. Yasmin, don Allah ki tsaya tare da ni. Na girgiza kai, sai dai na jiyo shi yana ta kiran a'a, a'a Yasmin. Shi ma ya faɗa ya fi so a ƙirga, ko waigowa ban yi ba. Da gudu na haye saman ɗakina, ina zuwa na faɗi a kwance, sai da na mayar da numfashi ya fi so 30 kamar wacce asmanta ya tashi. Ga idanuwa na a rufe, sannan na ji tunani ya zo min. Shin ko wannan shine so? Na girgiza kai. Ba zan so Yarima ba. To menene wannan? Oho, abin da zuciyata ke faɗa kenan. Nan take zuciyata ta juyo linzamin tunani ga abin da ya faru 'yan mintunan da ba su wuce 10 ba da suka wuce. Jikina na ji ya kama rawa shi kaɗai. Ne sauri na miƙe tsaye, sai da na ji kamar jiri na shirin kada ni. Na yi saurin zama a ƙasa. Na cire mayafin kaina na jefar da shi ƙasa, na juyar da kaina kamar wacce ta rasa abin da yake mata ciwo a jikinta. Na sunkuyar da kaina ƙasa, a inda na zauna na zabga tagumi. Na samu mintuna 12 a haka, sannan na ji kamar an sumbaci bayana. Ne saurin ɗagowa amma ban ga kowa ba. Ne murmushi na miƙe na nufi banɗaki domin in watsa ruwa. Wai ko abin da nake ji zai sake ni. Tsayin mintuna 5 na yi kawai na miƙe da sauri, saboda tunanin da ya faɗo min a lokaci ɗaya. Na fito banɗaki da sauri, wai ji ne kamar an bugo min waya. Babu abin da ya faɗo min kuwa sai maganar sarki, inda yake cewa zan turo a kira min ke kin ji? Hankali na ya ƙara tashi matuƙa, gobe gobe lalle zan shiga damuwa kenan in an raba ni da Yarima. Ne saurin tunano Anwar a zuciyata, take sai na ji bana son tunaninsa, na fi son tunanin Yarima. Shin ina son Yarima ne? Babu amsa. Na ɗauki kayana na sa a jikina. Da ƙyar na iya ɗaga ƙafata a inda nake, na isa ga madubi domin shirya kaina. Na feshe jikina da turare a madadin in haye gado na in kwanta, sai na ji na kasa. Buɗe ƙofar barandar gaban gidana na yi na fita. Kamar yadda na saba a kullum, yau ma haka na yi, shine in ware hannuna duka guda biyun. Yau ma kuwa na samu sa'ar garin yana fitar da iska mai sanyin gaske wanda ya taimaka ƙwarai wurin kwantar min da zuciyata. Idanuwa na a rufe suke amma na kasa tunanin komai a yau. Cikin wani sanyin jiki da sanyin zuciya na ji tunanin Yarima ya faɗo min a zuciyata. A iya nawa tunanin sai na ji dama Yarima ya zo yanzu. Can ɗayan gefen zuciyata kuwa sai ta dinga karanto ni gani ga Yarima. Cikin tunanin ne na ji kamar an riƙe ni ta baya. Wani daɗi ne ya darar min a cikin zuciyata. Ƙwaƙwalwata ta fara karanto mini da in buɗe idanuwana da suka yi nauyi in ga ko zan ga Yarima a barandarsa.
Cikin sakan 5 na ji hankalina ya dawo jikina, madadin in ji ni kaɗai ina tunani, sai kawai na tsinci kaina gani ga Yarima. Gaske ne ko dai har yanzu mafarkin tunanin da nake yi ne? Jin hucin numfashinsa ya sa ne firgigit na buɗe idanuwana. Na razana, na tsorata duk a lokaci ɗaya da na ji Yarima ne kusa da ni. Ne ɗan gaggawar ja da baya. Kenan mafarkin tunanin da nake yi da gaske ne kenan? Na girgiza kai tare da ɓata fuska. Me ke damun ka ne? Ba na son abin da kake yi mini. Ba na. Yasmin, ya isa haka nan. Don Allah, na san na yi miki laifi a baya. Ya kamata ki zamto mai yafiya. Ya ƙara matsowa kusa da ni sosai, ya sa hannunsa ya gyara min gashin idona. Ni fa wallahi ba zan. Yasmin, kada ki faɗi abin da zai ƙara tayar min da hankali don Allah. Ka manta gobe ne ranar ƙarshe da kai? Kaga ba zancen wani gyara a nan kenan. Na sani Yasmin, ki yi tunani, kada ki yi tunanin ko yaudara ce tsakanina da ke. Wallahi, wallahi Yasmin, tun ranar da na ganki a titin Ahmadu Bello har ya zuwa yau ban taɓa daina tunaninki ba. Matsalar da na samu shine ban san gidanku ba. Ina shirin in binciko, sai kuma Allah ya haɗa ni da ke a wurin fatin nan. A ranar na so mu daidaita, sai ma abin ta ƙarasa kwaɓe mana. Ya ɗan tsaya ya mayar da numfashi, ya saki fuskata, ya durƙusa a gabana yana faɗin, dan Allah Yasmin, ki taimake ni, ki zauna da ni. Na tsuguno ni ma na fara magana a hankali kamar yadda yake yi min tasa. Ba zai yiwu ba ne Yarima, ba zan iya zama da kai da wannan matsayin naka na mulki ba. Ko tari na yi duk gidan nan sai an sani har zuwa gidanmu. Na miƙe na koma ɗaki na zauna a gefen gado. Mintuna 7 da zama na ya shigo ɗakin, shi ma ya iso ya zauna a kusa da ni. Ba zan taɓa cewa na haƙura da ke ba Yasmin, ba kuma zan gaji da baki haƙuri ba, ba zan taɓa mantawa da cewa ina son ki ba. Allah na gani, na yi miki wasu abubuwan ne domin ki so ni, ni ma amma na yi kuskure. Ya juya ya tafi ya ja mun ƙofar da har sai da na ɗan tsorata. Na koma na kwanta, na dafe kaina da hannayena, na zabga tsaki, na juya na tashi zaune, na mayar da numfashi a hankali, na je na rufe ƙofar gaba, na koma na kulle ƙofar ɗakina, na zare makullin, na kashe dukkanin fitilun ɗakin, na ɗago filo na saka makullan, na koma na shige bargona, kaina kawai ke waje, inda idanuwa na ke kallon duhuwar ɗakin, duk da hasken da ke shigowa ta kafar labule ya ɗan taimaka wa ɗakin rage duhu sosai. Yarima, shi na faɗa a fili, na tuna da maganar sarki, na tunano mama da ta ce sarki baya magana ya tayar da ita. Hawaye na ji sun gangaro mini, wata zuciya ta tambaye ni, shin ko ina son Yarima Faisal ne? Anwar shine mutumin da ya fara saka ni a hanyar soyayya, mutumin da ya shayar da ni ɗanɗanonta. Anwar mutum ne mai haƙuri da sanin ya kamata, mutum ne wanda ya rigaya ya karanci halayyata har ta zamo ba ta ɓata masa rai. Anwar ba wani kyakkyawa ba ne, sai dai san baya layin munana, kalar fatan jikinsa kuwa mai ɗan duhu ce, amma daga ganinsa kasan yana cikin hutu. Anwar babban ma'aikaci ne shi wanda har ya kai matakin babba a ofishin da yake, wato Corporate Affairs Commission. Mahaifinsa ya tsufa, mahaifiyarsa ce mai ɗan jini a jika, wanda gidansu su huɗu ne kacal, yayyensa biyu mace da namiji, sai kuwa ƙaninsa namiji guda ɗaya. Ni kaina na san ina son Anwar. Mutumin da muka shekara 3 da shi muna soyayya, amma rashin aurenmu da shi tun a baya na san laifina ne tare da ƙaddarar auren Yarima Faisal. Iyayensa 'yan asalin Kano ne, aiki ya kawo mahaifinsa nan, likitan dabbobi, suna da arzikinsu daidai gwargwado, gashi mutum ne mai tausayin gaske. Ni kaina na san Anwar na matuƙar ƙaunata. Wazirin sarki, Galadima, Tafida, Talba da Durbi su ne a teburin shawarar sarki, wanda Sarki Jafar Sada ya tara su ne akan hukuncin da ya yanke na raba auren Yarima Faisal da Gimbiya Yasmin, saboda su ne mutanen da suka fi kowa kusanci da shi fiye da kowa. An ɗauki ɗan tsayin lokacin da za a iya bashi sa'a ɗaya, wato awa ɗaya, ana muhawara akan maganar, wanda a ƙarshe magana ta koma wai ba su yi na'am da hukuncin da sarki ya yanke ba, saboda dalilan da suka kawo irin nasu na manya, kamar dalilin waziri ya kawo dalilinsa ne akan nan gaba Idan suka nemi aure za a iya hana su, saboda za a ga ba sa riƙe auren da daraja. Dalilinsa na biyu kuwa shine a bar yaran da kansu su zo su ce ba sa son juna. Idan sun zo da zancen haka, ina ga in an raba ba za a yi laifi a wajen kowa ba. Galadima kuwa cewa ya yi, akan samu haka tsakanin ma'auratan da aka haɗa aure, ma'ana waɗanda ba su suka zaɓi junansu ba. Shi kuwa tafi da cewa ya yi, abun kunya ne a gare su a ce sun yi wa ɗansa aure wanda suka tara jama'a ba iyaka daga garuruwa, jihohi, ƙasashe, amma a ce kwanakin da ba su wuce 70 ba aure ya mutu, alhalin muna taƙama da cewa shi ne magajin sarkinmu a nan gaba. Shi kuwa Durɓi cewa ya yi, an yi daidai da aka ja musu kunni aka tsorata su, amma maganar rabuwa ma bata taso ba. A kira su dai a ƙara ba su lokaci, idan har ba su sasanta kansu ba, to sai a haɗu da iyayen yarinyar a ƙara tattaunawa, daga nan sai a nemi shawarar da tafi cancanta. Sannan yana mai ba wa sarki shawara ya je ya samu iyalinsa ya lalubi wani abin daga gare su na game da yaran, saboda su mata ne za su fi mu samun labarinsu. A nan dai suka tashi saboda ganin ranar Juma'a ce za a fita masallaci da wuri. Sarki ya shiga gida ya kirayi iyalinsa. Mama Mariya ita ce mahaifiyar Yarima, sai kuwa Hajiya Kilishi wacce take mahaifiyarsu Ahmad gata amarya. Ya gaya musu shawarar da ya yanke kan su Yarima, amma yana mai tambayan su shawara ya suke gani. Hajiya Kilishi ce ta fara magana. To jama'a masu sauraron mu, kun dai ji inda labari ya taso, bari mu bi za a raba wannan aure ko ko za su ci gaba da zama. A madadin marubuciyar wannan littafi Maryam Kabir Mashi, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hauwa Mudan da ke Daura Road Rigasa ta hannun Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Maryam Hussaini Baba ita ce mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.